A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da. Assalamu alaikum. Yan uwana kawunsiloli na ƙaramar hukumar Jibiya, Kilak, jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda dai kuka gani, yau mun samu kira na gaggawa ga da al'ummomin wanda muke wakilta, musamman mutanenmu na karkara, bisa ga irin wannan tallafi da gwamnati ta bada wanda za a taimaki jama'a a rage musu wannan raɗaɗi wanda suke ciki na matsalar rashi da suke fama da shi. To tsakani ga Allah, mu a ƙaramar hukumar ta Jibiya mun samu kiraye-kiraye da yawa wurin al'umma, wanda ta kai dole mun ɗauki mataki akan yadda ake wannan rabon kaya ba mu gamsu da shi ba. Wannan ce ta sanya a ɗan bincikenmu da muka yi muka gano 'yan matsaloli wanda muka gano, wanda suke sanadiyar cewa gabaki ɗaya council ta ƙaramar hukumar Jibiya ta gamsu kuma ta yadda da dakatar da sakatare na ƙaramar hukumar Jibiya, saboda shi ne muka same shi da hannu dumu-dumu a cikin wannan rabon kayan, wanda kamar yadda kuke gani an ba da buhu 950 a ƙaramar hukumar Jibiya. Muna da wasu guda 11, amma dai ga da ƙarshe kusan buhu 27 bakwai ya faɗa a mazaɓunmu, wanda ya sanya ba mu gamsu da wannan ba. Da haka council ta ƙaramar hukumar Jibiya ta zauna yau 13 ga watan 6 ta dakatar da sakatare na ƙaramar hukumar Jibiya bisa ga wannan rabon kaya har sai an yi bincike tsawon sati 2 da kuma wasu ayyuka ma wanda ya shiga a cikinsu. Da haka za mu kira shi ya zo ya kare kanshi. Amma dai ga da yau duniya ta sani, kowa ma ya sani, ga da yau ba shi ne sakatare na ƙaramar hukumar Jibiya ba tsawon sati 2 har sai lokacin da council ta yi bincike. Kuma idan ya gamsar da council, to zai ci gaba da aikin shi. Idan kuma council ta yi bincike ya kasa gamsar da council a kan tuhumar da ake mashi, to tsakani ga Allah ga nan wurin kuma za mu yi da yanke hukunci wanda ya kamata mu yanke. Ina yi ma kowa fatan alkhairi da fatan Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, kuma Allah ya sanya a wannan bincike da zamu yi mu binciko abin da ya kamata mu gano, kuma shi ma mu ne mashi fatan ya kare kanshi in zai iya. Wannan ina ganin shine matsayin da muka cimma. Assalamu alaikum.